Waɗansu tsirarun mutane ne a jam'iyyar APC, wasu kamsiloli, wasu su bakwai ne ko su takwas, waɗanda ba sa sha'awar ƙaramar hukumar Nasarawa ta ci gaba. Suka zo suka ɗauko rigima da ustazin ciyaman Auwalu Lawan Aramfosu, wanda kusan ya ɗauko waɗansu abubuwa ne, magana ake ta gwamnati, lokacin su ma ya kusan tafiya. Daga suka ga wannan lokacin ya zo tafiya, sai suke so su wata ƙulla wata rikici na wani rigima.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta.
Na ji daɗin wannan tambayar da kai mun na cewar mun doshi watanni 2 a kan karagar mulki, amma mutane suna cewa ina ma, ina ma Baba Ganduje su dawo. Waɗanne irin mutane ne suke cewa ina ma Baba Ganduje ya dawo? Ai su mutane kala kala ne, ko in ce kala biyu ne. Akwai mutanen da suke son gaskiya, akwai kuma mutanen da sun yi haka da gaskiya. Duk mutumin da baya son ci gaban jihar Kano, baya son gaskiya, yana so ko ta yaya a daddatsa jihar Kano ta zama ko menene, dole ne zai ji daɗi a ce ina ma Ganduje ya dawo. Duk mutumin da yake son ci gaban jihar Kano kuma yake so a saita jihar Kano a seti ta zamanto tana gogayya da manyan jihohi da suke Najeriya da kuma jihohi da suke duniya, dole ba zai ƙara so a ce ina ma Ganduje ya dawo ba. Saboda ya ga yadda Abba ya ɗauki alƙiblar saita jihar Kano ta kowane ɓangare. Ɓangaren ilimi ne, ɓangaren zamantakewa, ɓangaren kasuwanci, duk yana so ya saita kowane abu ya zamanto yana tafiya a kan layi yadda ya kamata. To saboda haka wanda ko baya so a zama abu ya tafi daidai, ai zai so a ce ina ma waɗancan mutanen su dawo su ci gaba da abubuwan da suke yi na rashin daraja da sauransu.
Amma magana ake ta cewa ba tattalin arzikin Kanon nan ya yi baya, ya yi ƙasa sosai saboda yadda kuka dinga rushe dukiyoyin al'umma.
To mutane ne suke faɗar waɗannan yadda ake rushe dukiyoyin al'umma ko su ce an wannan ɗin al'umma. Wannan wata magana ce ta daban wadda mutane suke farfaɗarta, wadda take ba haka take ba. Ina ji mutane ba su sani ba. Da farko makarantu ne aka zo, muna da makarantu ma sun yi mana kaɗan a jihar Kano. Mai girma tsohon gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya dinga daddatsar ajujuwa. Akwai makarantar ma da kusan sukutun da guda aka sayar da ita. Kuma wannan ji tun 2018 ko 19, tsohon gwamnan jihar Kano Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake cewa kada ka yadda ka sai filin makaranta ko ka je ka sai masallacin idi, masallaci na Allah, kayan Allah ma a zo a yanka a siyar, mutane su kama ɗaukar kuɗi su zo su siya. Wannan ba daidai ba ne. Ai akwai gurare waɗanda suke kaman ka share guri, sababbin unguwanni a nan ƙasan Iyafat, akwai inda Gandujen ya share ya yanka kuma an zo an ci gaba an siyar, ai lafiya lau babu wani. Akwai dry port can Shekara, an share ana abubuwa, an sai filaye ana wannan. Amma haka kawai gurin da al'umma suke buƙata, suke zuwa su shaƙata, gurin da ake karatu, a zo a kama a siyar. Wannan dole gwamnati ba ta yarda da irin waɗannan abubuwan ba. Ni na sani dole daman idan Abba ya zo sai ya saita abubuwa, kuma duk sanda kake so zaka saita abu akan saiti, dole mutane za su na ganin cewa ai ba daidai kake ba, ba daidai kake ba. Amma ina tabbatar wa mutane, har waɗanda suke cewa an ruguza musu gurin sana'a da sauransu, nan da ɗan lokaci ƙalilan za su dinga cewa ai gwara da aka yi musu haka. Insha Allah tattalin arziki zai ci gaba da inganta, ba za a dinga samun cunkoso ba kamar yadda aka rugurguza gurare aka zo aka yi gine-gine a kan hanya saboda kawai an samu gwamnati ta zama fusa-fusa mu shago.
Ana kukan rashin aikin yi, kun zo kun dakatar da matasa sama da 10,000 da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauka. Ba ka ganin kun ƙara jefa jama'a cikin ƙangi?
A maganar rashin aikin yi ai ba wannan magana ake ba. Shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje lokacin ya yi gwamna shekara 8, ya yi shekara 4 wadda muka zo aka taimaka aka zaɓe shi, ya zo ya shekara 4 wadda ya ƙwata da ƙarfin kujera da kuma waɗannan mutane na Abuja suka tattaru suka ƙwatan masa. Amma duka waɗannan shekaru da ya bai yi tunanin cewa zai ɗauki ma'aikata ba, sai da aka ƙara dawowa 2023 muka yi ƙoƙari muka kifar da shi, ya zamto ba shi da gwamnati, ya san ranar da zai mutu, misali ranar da zai Abba a handing over. Kafin wannan ranar ta zo ya dinga wata maƙarƙashiya Yana ƙulle-ƙulle, yana haƙa wa Abba ramummuka kan cewa dole in bai faɗa wannan ba sai ya faɗa wannan. Ya zo ya ta ɗiban ma'aikata babu gaira babu dalili. Wasu ma haka kawai kana kwance a gida za a ƙwanƙwasa maka a ce ga takarda ka zo ka siya, ka ce ga zo ka kama aiki. Saboda haka wannan abin da Abba ya zo, waɗansu kwanansu 20 da fara aiki, wasu ma sun kai wata ɗaya, wanda kusan akwai waɗansu distancing na watanni kafin ran da aka ci mulki da kuma ran da za a yi rantsuwa. A waɗannan tsakankanin fa an ma zo ƙarshe ya ɗibi waɗannan ma'aikatan. To amma duk da haka 'yan jihar Kano ne, yana da kyau da aka ɗauke su, dole za a bi ƙa'ida, za a zo za a sake tantance su, idan da akwai buƙatar gurbin su za a sassaka su, za su ci gaba da aikin su kuma za a ci gaba da biyan su albashin.
Wasu na zargin ku 'yan Kwankwasiya da hannu wajen kunno rikicin cikin gida a jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar ka ta Nasarawa.
A'a, ɗan Kwankwasiya ai baya rikici. Mu idan muka tada rikici ma, mu idan aka zo za a yi rikici, mu da muke da uba da an tashi za a biyo ce kul kowa dole ya zo ya shiru.
Wai shine kun je jam'iyyar APC kuna so ku haifar musu da rikicin cikin gida?
Ba rikici ne muke so mu haifar na cikin gida ba. Waɗansu tsirarin mutane ne a jam'iyyar APC, wasu kamsiloli, wasu su bakwai ne ko su takwas, waɗanda ba sa sha'awar ƙaramar hukumar Nasarawa ta ci gaba. Suka zo suka ɗauko rigima da ustazin ciyaman Auwalu Lawan Aramfosu, wanda kusan ya ɗauko waɗansu abubuwa ne, magana ake ta gwamnati lokacin su ma ya kusan tafiya. Daga suka ga wannan lokacin ya zo tafiya, sai suke so su wata ƙulla wata rikici na wani rigima. To wannan rigimar da muka zo muka tsaya a tsanake, muke ganin cewa a matsayin mu na dattawa mu ga menene yake kawo waɗannan rigima. Da muka bincika muka ga cewa waɗannan mutane wasu mutane ne suke ɗaukan nauyinsu domin kawai su kawo fitina a cikin wannan tsarin mulki na wannan ciyaman namu na ƙaramar hukumar Nasarawa. To kuma abin da ba su gane ba, idan aka ce an yi zaɓe, an zaɓi wani yana matsayin ciyaman ko wane ne, ai ba maganar jam'iyya ake ta APC ko PDP ba. Ai yanzu shi Auwalu Lawan Aramfosu shugaba ne na kowa da kowa a ƙaramar hukumar Nasarawa. Kowa ya kai a ƙaramar hukumar Nasarawa, duk girman ka, kowace irin jam'iyya kake, kowane ni da nake malami ma shugabana ne.
Kenan ku 'yan Kwankwasiya kun gamsu da tsarin tafikawar shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa?
Eh, to tsarin tafiyarwar shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa wannan wanda yake gaskiya dama dama ya fi duk na bayan waɗanda muka yi a ƙaramar hukumar Nasarawa. Dalili wannan yana kula matasa, yana taimakon matasa, akwai abubuwa da yawa na matasa haƙoƙinsu duk yana iya ƙoƙari ya sauke musu, ya biya musu. Waɗancan kuwa
Anya kuwa a ce haka, ganin cewa shi kansa ɗan takarar gwamna da ya yi wa jam'iyyar APC ɗin nan tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ne, kuma har an ce ma wasu ku suna kiran ina ma ina ma za a maimaita.
A'a, ɗan takarar gwamna tsohon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa ne, kana maganar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Eh.
Eh, ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa ne, ya yi gwamnatin
Ka ce shugabancinsa bai kai abin da aka yi yanzu.
Ato, shugabancin Nasiru Yusuf Gawuna da aka yi, ai wannan ya wuce. Ya yi iya abubuwan da ya yi, ya taimaki mutane a ɓangaren harkar lafiya, ya yi abubuwa, amma bai gina ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Ka je ka ga ƙaramar hukumar Nasarawa yadda take. Akwai muna da buƙatar asibitoci da makarantu da shauransu, duka bai iya irin waɗannan abubuwan ba. Shi kuma wannan matashin ciyaman ɗin da duk yana ƙoƙarin irin waɗannan abubuwan, yana taimakon matasa, yana nema musu ayyukan yi, ai ba za ka haɗa da waɗannan da wannan tsarin ba. Kuma yanzu an shiga global village, duniya kullum ƙara wayewa ake, ana ƙara ci gaba. Saboda haka irin wancan mulkin da suka zo suka yi, ai ba shi ake buƙata ba irin wannan zamani. Shi wannan Auwalu Lawan Aramfosu ciyaman ne wanda yake tafiya da zamani, duk da ba ɗan jam'iyya ta ba ne, amma abubuwan da yake abubuwa ne wanda suke tafiya da zamani, shi yasa muke kallon mu kuma mun yarda da zamani. Saboda haka ba za mu taɓa yadda cewa abubuwan da suke wasu mutane su dinga ƙoƙarin suna taɗe ƙafar mutumin da ya zama shugaba ba. Ya riga ya zama shugaba, ba magana ake ta jam'iyya ba yanzu.
Wai magana ake ta cewa yadda kuka fito kuka kare shi wannan ciyaman da ba ɗan jam'iyyar ku ba, me yasa ba ga kun fito kun kare wani shugaban jam'iyyar ku da aka zarga da laifi ba?
Wane ne shugaban jam'iyyar mu da aka zarga da laifi ba mu kare shi ba?
Eh, shugaban ƙaramar jam'iyyar ku na ƙaramar hukumar Birni.
Eh, to abin da yake faruwa, ita Kwankwasiya dama an ɗora ta ne akan cewar a yi daidai, akan abin da injiniya Dr. Rabi'u Kwankwaso ya ɗora mu kenan, akan duk abin da yake daidai ka tsaya ka kare abin da yake daidai, abin da yake ba daidai ba ko a cikin gidanku aka yi shi ka fito ka nuna mutane cewa ba daidai ba. Idan muka zanto aka ce duk da abin da ya faru a shugabanmu na ƙaramar hukumar Birni, ban san me ya faru ba, ban san me ya faru, amma idan aka ce ana zargi, to mu a ƙa'ida ta Kwankwasiya muna ba da dama waɗanda suke da bincike akan zargin su bincika su gano meye gaskiyar wannan abubuwan. Saboda haka ba zai yiwu a ce abin da yake na zargi ba kawai mu tsoma hannunmu a ciki mu ce kaza. Amma dai ina tabbatar maka da cewa Duk wanda ya san Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wannan gwamna na jihar Kano, baya ɗaukar cewa wani mutum kawai dan ya san Abba ko dan yana tare da Abba ko dan yana kaza a ce zai zo ya wani abu wanda yake ba daidai ba, Abba ya zura masa ido ya rabu da shi. Abin da yake da buƙata shine a tsaya daidai wanda yake abu akan daidai, abu akan tsari, shine abin da Abba yake goyon baya. Amma wani abun ba san me ya faru ba.
An ce jagoran ku yana can Abuja kamun kafan neman lallai sai an sanya sunansa a ministoci.
Allah sarki, haka bani dariya. Yanzu jagoran ne zai dinga bibiyar kafa cewa lallai sai an sa shi a sunan minista a jam'iyyar APC? Jagora fa ka gane ba ɗan jam'iyyar APC ba ne. Kuma jam'iyyar APC da suke bibiyar misali Rabi'u Musa Kwankwaso, kar ka ce wai yake bibiyar, suke bibiyarsa. Kuma su sun san wane ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a jihar Kano, domin sun ga mulkin da ya a jihar Kano karo biyu. Ya yi na farko 1999 zuwa 2003, ya dawo 2011 zuwa 2015. Sun ga abin da ya yi, kuma shine gwamna da har yanzu ake yayinsa a jihar Kano. Da yawa ga abokanansa nan gwamnoni, ko jiya na ga wannan taro da jam'iyyar PDP suka, wasu ma an manta su in ba ka gansu a hoto ba. Amma har yanzu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya tattara mutanen nan a jihar Kano, ya tun daga 2019 ya zubar da su, an zaɓe shi, aka ƙara dawa duk irin yadda muka ya ce mu yi haƙuri, aka sake dawa 2023 ya sake haɗe mutanen da gwamnatin da komai ya zubar, muka ƙara yin nasara a kansu. To don haka dole ba jam'iyyar APC kaɗai ba, duk wata jam'iyya da take a Najeriya idan da za ta samu Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kamar ka tsinci gwal ne. Ai shi gwal ne, dole a dinga bibiyarsa a ce kaza kaza, tunda jama'a ake nema, kuma mutum ne mai hidimtawa jama'a, kuma duk jama'a suna son mai hidimta musu. Wannan dalilin ya saka kake ganin cewa kamar bibiya yake. A'a, su ne suke bibiyarsa duk yadda za a su gaya za a yi su janyo Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo cikin su. Ka duba fa, jam'iyya ya kafa, a cikin 'yan watanni ta zo ta kafa gwamnati a jihar Kano.